Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na Ƙwarya a Ragaya. Shirin Ƙwarya a Ragaya shiri ne wanda sashen labaru da al'amuran yau da kullun na gidan rediyo da talabijin na Bakandamiya yake leƙawa lungu da saƙo domin kalato maku da tattaunawa da masu ruwa da tsaki domin jin yadda za a samu mafita a jihar Katsina da ci gaba. A wannan satin muna ɗauke da wasu muhimman batutuwa, inda za ku ga mai martaba Sarkin Katsina Dr. Abdulmumini Kabir Usman ɗauke da wani muhimmin saƙo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan majalisar sarki, shugaban wannan tafiya, Injiniya Babanye da muƙarrabansa, 'yan jarida, jami'an tsaro, sauran jama'a maza da mata, assalamu alaikum.
Amin.
Farko ya zama wajibi mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba ku dama, ya ba ku tunanin kawo wannan ziyara don a sanar da ni abin da ake ciki da kuma inda aka dosa. To ina da maganganu da yawa, sai dai zan taƙaita. Farko, akwai matsaloli ƙwarai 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 da gaske a cikin ƙasar nan, ku kun sani. Da ana mai unguwa system. Mai unguwa system akwai 'ya'yanka na. Very simple arithmetic. Very easy arithmetic. Da an zo sai a je ofishin wakili, wakili zai kira mai unguwa, kai, unguwarka da kaza da kaza da kai, kawo mai littafi. Wane da wane, wane, wane ya rasu, an haihi wane, wane ya rasu, wane. Easily za ka san ko mene ne. To consequently, yes, I can say, ni ma ɗan boko ne, amma I can say the so-called 'yan boko. Suka zo suka ce wannan system ɗin is a bad system, which is wrong. Bature da ya zo ya ci mu da ilimi ya ci mu, amma ya ga system ɗinmu bai taɓa, ya bar shi, you go London, London ita ta ci mu. Har yanzu suna kan wannan mai unguwa system. Saboda me? Saboda amfanin shi. Ba wai maganar mutum ba, ko icce suna da census. Icce nawa ka sa gidanka? Fulawa nawa ka sa gidanka? Duk shekara za a zo a diba. In ka sare icce guda without any permission, sai an ma tara. In ka je kanti ka so taba, taba, kaga poison ne ka sha. Ba wani abu za ta ƙara ka rage ka za ta. Amma sai an tax naka, sai an ce, sai an ma tara an ce to, ga ka sai taba kaza, an ci cire kaza cikin kuɗinka. So kun ga sun tashi ba wani magana, kawai littafi za su ɗauko. Unguwa kaza ina da kaza, unguwa kaza ina da kaza. Memory lane, ga kakan kakanmu nan, Sarki Muhammadu Dikko, lokacin da aka yi fara yunwa, bai tashi lokacin shi ke da kuɗi, shi ke da abinci, shi ke da wane ne, shi ne babban manomi. Ko kaza ka gani kan hanya za ta ce Sarki Dikko ce. Ba a zuwa unguwa, misali a ce a raba, sai ya aika ya je mutum nawa ke akwai, gidan nawa ke akwai. Zan zai zanna to a ce da buhu kaza, buhu kaza, buhu kaza, na kaza, na kaza, na kaza, na kaza. Sannan ya shiga gaba a je a raba abincin. In ka bi addini, masallaci bai zama masallaci sai ana cika shi. Janaza ba ta zama janaza sai ana cika ta. Kun ga mutum ne, abincin da za ka ci in ka ci kai ɗaya ko biyu ba ka jin daɗi. Amma ka tara mutane da yawa, wannan ya ci, wane ya ci, wane, lada ba ta da iyaka. To duk abin da za congregation yawa, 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 shi kullum annabi ke faɗa. In za a yaƙi lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai an aika an ga shin mutane nawa ke akwai.
Yara ke.
Ai sun yi mu kaza, suna da masu
Yara ke.
mashi, suna da masu kibiya, suna da wane ne kaza. To sai an shirya sannan a taso musu.
So kun ga it's not a new thing. Mu muka mai da shi abin nan. Boko muka mai da shi kankan ma muka mai da shi zamani. Tuntuni since time immemorial ake wannan abu. To sai ga shi kawai yan boko da so-called yan boko suka zo suka ce, a wannan system ɗin ai ba system ba ne. Mai unguwa system no longer. Kawai wani ya tashi ya ce ya kashe haraji, ya kashe jangali, ya kashe wane ne. This is what brought wannan banditry. Bandit shi ya kawo mu bandit. Ko ana so ko ba a so, na haɗi, kuma na je gaban governors forum na haɗi wannan. Sarkin Kano na kusa da ni, ce sorry sarkin Kano, da kai da Ganduje ƙasar ku aka ɓata ƙasar nan. A Kano aka tashi aka ce an kashe haraji. An kashe identity. Ka kashe mu identity. Duk mutumin da bai da identity, ko gidanka in ba a san ka ba, ka banza ne kai. Ko mabaraci kai na bara da in kayi suna wajen bara sai a riƙa cewa ai ga wani. Bara fa da aka haramta. So kun ga identity is very, very important. To sai kawai out of nowhere wannan education ɗin wato retrogression muka yi, ba progression ba, we retrogress. Yau za ka zo system, a very good system. Nan ga su, nan in ka kalli nan, daga nan ina kallon police station. In kai yana haka wajen alƙalai ne, in ka taho nan wajen administrative block, ita ce gidan mai yanzu. In kai haka what da ake sana'a, duk sana'a da ka sani ana koya ma mutane. Tuntuni aka since time immemorial. To amma yanzu sai aka zo aka ce a'a, ai ga 'yan boko sun je sun yi digiri, digirin ma kila sayo shi aka yi. Yes.
Yara kintsa.
Ƙwarai da gaske. To wannan mu da kanmu were detractors of our own system. Whether you like it or not, na ce na nanata kuma duk inda za a yi wannan garaje aiki. Mu muka ɓata ƙasarmu da hannunmu wallahi.
Yara lumfasawa Allah.
Yaushe yanzu banditry, bandits ga su nan suna zuwa yanzu har a Zamfara nan ake nan muka haɗu da Abdulaziz Yari a London. We spent 2 hours. Na ce kai ka ɓata Zamfara. Ka zo ka auri ɗaya bandit, Buhari daji ka auri ɗaya shi. Ka zo ka ba su gidaje, ka ba su hilaye suna ta gine-gine. Yaushe za ka rabu da wannan matsala?
Yara
It will eliminate, za ta zo ta haɗa ma Sokoto, ta haɗa ma Katsina, ta haɗa ma Niger, ta haɗa ma Kaduna, to ga su nan. This is what is happening now. Amma wasu a ce ba a yi gaskiya ana tsoro, tsoron me za ka yi? In ji tsoron mutum, ga Allah ban ji tsoron shi ba.
Yara kintsa.
Ai na yarda, zai ji na yarda. Say it. Where and when necessary, to whom it is concerned. Na hita. Wannan rawanin da aka azama ba na zo ba ne da in ji daɗi. Yanzu rabon ga su nan kullum meeting muke. Ba rana zuwa na Kaduna wajen nawa meeting muke, ya za mu yi mu tackle wannan banditry, banditry, banditry. Mun ko haɓa za su ta amma wannan banditry ya zo hana mu. Kullum maganin bandits, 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 bandits. Mu muka ja mu kanmu. Sai ka zo kawai ka zo, ai, an buɗe boda, a daga ina kake, ai daga waje ka ina ba ID card. Kai ɗan sanda ko custom ba ka sha ina ID card. Dan ka san babu. It can come with anything. Duk abin da ka shigo, kaga an shigo da kanun mutane, an shigo da harsasai, an shigo da AK-47, yanzu AK-49 ne ke mace. This is what is happening. Mu muka ɓata ƙasarmu. Amma ka yi ɗan ilimi, ko da na ka iya Fatiha, ka iya Bakara, ka iya wane ne, shi ke nan ka wai kai ka yi kowa. It's wrong.
Yara kintsa.
It's wrong. Ba daidai ba ne. To wannan muka yi ga ilimi, ka je ka yi ilimi, ka yi karatu, kila abu mun kai, ka zo ka ce ai kai wane ne, an baka commissioner, an baka director, shi kenan ka rena kowa.
Yara.
Eh, ba daidai ba ne. Na sha haɗi. Na ce Katsina muna da su mun yi suna ko ina. Amma yanzu ba ka jin Katsina. Why?
Yes. Why? Hasada, giba, baƙin ciki, a alkacawa katsananci za ka yi mana. This is what happened. Yes. I have to say it. Zaman ku lafiya shine zaman sarki lafiya. Duk su da ku zanna lafiya, wallahi ba wallahi gashi nan na ga muku. Kullum meeting muke, akwai ranar da babu meeting. In je Kaduna in dawo, in je Kaduna, ban san iyaka ba. In kwanta in bacci har zuwa asuba, ban taɓa na rabu da wannan. Ƙarfe 2, 3 na tashi. How can you comprehend this? How can you adorn this? Mu muka mu ne creators of our own problem.
To madalla, jawabi kenan daga bakin mai martaba Sarkin Katsina, Alhaji Dr. Abdulmumini Kabir Usman. Da wannan kuma za ku ga yadda aka fara gudanar da allurar rigakafin corona, wanda gwamnatin jihar Katsina ta ba da umarni kafatanin dukkanin ma'aikatan gwamnati na jiha da na ƙananan hukumomi sai sun karɓi wannan allurai.
Suna
Dama mutum bai laha.
A'a, kasan ita allura, ko da yake bari in gama sai ma bayani.
Okay.
Ka ce ba zai bayani kai ya ga so ga kai. Isa ka saki ka kai jama'a.
Ai shi ba ma
Zaman da kuka yi nan wuri nan.
Shi ne aka ce ai shi ne za su conclude, yanzu ne biyo shi baya. Ni ne ƙarshe.
Okay, na fahimta, na fahimta.
Zaman da kuka yi nan wuri nan.
A shi kenan, ai lissafi.
Muna daga muku aka yi a yi maku mu he mu biyo baya.
Eh, nan wurin ma kuɗi kuka yi mamu nan.
To To mun gode.
Ban yadda ba sun
Wallahi ai.
A dama abu ne.
Ai takwarana ne bai yadda.
Ya kamata a miƙa kai wannan. Ba kan ya sha bamban da mutane. Ba za a yi ma kai a mai ci ga
An yi kira ga dukkan ma'aikata na faɗin jihar Katsina su halatta domin a yi masu allurar rigakafi ta cutar mashako. Za mu so mu ji irin shirye-shiryen da aka yi dangane da wannan aiki.
To, kamar yadda ma'aikata suka sani kuma labaru ya watsu a cikin jihar nan, gwamnati ta ba da umarni daga ta hanyar ofis din shi head of service na cewa daga 24 ga watan Satumba da ya wuce zuwa 8 ga watan Oktoba wannan da muke ciki, ma'aikata za su je a wurare na musamman da aka aje saboda yi musu wannan allura ta rigakafi ta COVID. An samu wannan dama ne bisa ga ita wannan allura da aka samu daga can ita federal government, inda aka samu ita wannan kala iri biyu ta Moderna da kuma ita wannan ta AstraZeneca, wadda dama ita ce aka fara a wancan karan. To, waɗanda aka yi ma karo na farko suna buƙatar sai an musu karo na biyu, su za a yi ma amfani da wannan ita AstraZeneca a tabbatar da an cika musu wannan ta biyu. Wanda ba a mawa ba da wancan karan, wanda suke da buƙata a masu karo na ɗaya da na biyu, su kuma za a amfani da ita wannan allura ta Moderna, wanda kuma duka waɗannan allurai da ake amfani da su na wannan rigakafi tabbatattu ne bisa ga irin ayyukan da suke yi na kare ita wannan cuta ta COVID-19.
To, kamar mutane nawa ne kuke tsammani za su anshi wannan allura a cikin su ma'aikata?
To, kamar ma'aikatan gwamnati da muke da su, a ƙidayar da ake da shi na jiha Katsina gabaki ɗaya da local government da jiha gabaki ɗaya, sun ba za su kasa wajen mutum 70,000 ba. To, kaga abin da muke kiyastawa kenan za a yi ƙoƙarin tabbatar da an musu.
An tanada domin su.
Eh, to, kamar yadda na faɗi, ita alluran nan kaga mu ma ana bamu ne daidai da yadda aka same ta a faɗin ƙasar nan. Wadda aka bamu za mu ci gaba da amfani da ita, wanda aka yi mawa inda ta ƙare ko inda ta tsaya, kaga sai a ci gaba kuma daga nan.
To, amma ita wannan allura ta rigakafi ta kariya ce, ba wai ta tsaya ga ma'aikatan gwamnati kaɗai ba. Sauran al'umma wadda suke cikin gari, ko akwai wani kira da ko wani tanaji aka yi musu?
To, abun ana bi mataki-mataki ne. Kamar yadda muka sani, farko da aka yi, an yi masu ma'aikatan lafiya da manyan ƙasa gabaki ɗaya. Yanzu karo na biyu shine aka zo ga sauran ma'aikata da za a yi masu, sannan aka ƙare da waɗannan za a ga kuma al'umma gabaki ɗaya insha Allah.
Ita gwamnatin jiha a ina ne ta shigo ciki wajen ba da irin gudunmuwarta?
To ai kaga ita gwamnatin jiha kamar ai ma'aikata hannunta suke. Na ɗaya kenan, su ma ma'aikatan lafiya hannunta suke. Su kaga duk abin da za a yi sai ita gwamnati ta haɗa wa'annan kawunan wa'annan ma'aikata don a samu a tafiyar da wannan allura ta rigakafi a daidai da kamata. So gwamnati ta shigo ta ba da nata gudunmuwa, ta ba su wa'annan ma'aikata abubuwan da suke buƙata da kamar ake cewa logistic kenan. Da Hausa za mu ce abubuwan da ya kamata dai ya zama su ne za su tafiyar da wannan abun, wanda shine gwamnati za ta yi wannan, da kuma tabbatar da su ma'aikata an ba da kamar umarni a gare su na cewa su je su karɓi wannan allura. Kamar yadda muka sani, an ba da circular daga ofis din shi shugaban ma'aikata gabaki ɗaya, head of service, wadda ta nuna cewa daga 24 ga watan Satumba da ya wuce zuwa 8 ga watan Oktoba ɗin nan za a ci gaba da ba da wannan allurai a duka faɗin jiha a cikin wayannan ƙananan hukumomi 34 na jihar nan.
To akwai wani tanaji da aka yi domin wajajen da suke fama da matsalar rashin tsaro domin a ga cewa su ma an yi musu?
Yau kamar inda ke da matsalar tsaro, ba za mu ce komi ya tsaya ba ga baki ɗaya, don a yanzu haka da muke magana mafi yawa su primary health centers kamar wanda suke a cikin babbar ƙaramin hukuma suna aiki a yanzu. Saboda haka mutane in suka je can shi ma an tura wannan allurai don a samu a yi masu wanda suke can, insha Allah.
To baya ga wannan, duk dai a cikin shirin Ƙwarya a Ragaya ɗin, mun leƙa ƙaramar hukumar Mashi inda muka zanta da Honorable Tasu'u Doguru, inda yake bayyana wasu abubuwa da ya kamata a ce an yi domin ci gaba a ita wannan jiha tamu ta Katsina da ma ƙasa baki ɗaya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka yi shimfiɗa a cikin tambayar ka, hakkun ni ɗan jam'iyyar APC ne, kuma da mu aka haɗa jam'iyyar nan kusan ma dai tun daga CPC, wato Congress for Progressive Change, wanda aka yi maja da sauran jam'iyyu irin sai NPP da ACN da wani ɓangare na APGA, wanda su ne suka haifar da jam'iyyar da ake ce ma APC a Najeriya a yau, wanda kuma su ne suka kafa gwamnatin Najeriya da wasu jihohi. Ɗaya daga cikin jihohi shine wanda kake tambaya akan shi, ita ce jihar Katsina. To alal hakika mu a tunaninmu, sadda ake gwagwarmaya kafa jam'iyyar APC da sadda ake neman mata yaƙin neman zaɓe ta kafa gwamnati, mun mata kyakkyawan tunani da kyakkyawan fata da kyakkyawan addu'o'i. Kuma muka tashi iyaka iyawanmu da ƙarfinmu da dukiyanmu da mutuncinmu da duk abin da muke iya yi, muka ga an kafa ta, an yi maja. Bayan an yi maja, muka tabbatar da an kafa gwamnati. Kuma kamar yadda ka ce, rawar da muka taka, ni ba he na yi bayanan wace irin rawa aka taka ba. Duk wanda ke karamar hukumar Mashi ko jihar Katsina sun san wace rawa muka taka na haɗa jam'iyyar da haɗa gwamnati. To, alhamdulillah, tafiya ta yi tafiya. Allah ya ba Right Honorable Aminu Bello Masari, gwamnan jihar Katsina, ya ba shi kuma 'yan majalisa guda 34, ma'ana na jam'iyyar APC, babu wani gauraya a ciki. To a nan duk dama da zai samu a matsayin shi na gwamna ya samu, tunda babu ma opposition a cikin majalisai, balantana a ce an samu tarnaƙi ko wani abu. To kaga a nan ya samu duk wata dama da zai iya aiwatar da policies, wato tsare-tsare na jam'iyya da kuma wanda ya zo da shi. Haka kuma ya naɗa kwamishinoni wanda duk 'yan jam'iyyar APC ne, ya kuma naɗa masu ba da shawarwari wanda za su taimaka mai. To a bisa haka aka taho, a bisa hana turba ake har inda aka kawo a yau. To alal hakika, a ita gwamnati ba ka cewa ta maka abubuwa ko ta maka abubuwa 100%. Akwai abubuwan da shi na alheri ko shakka babu, akwai kuma inda aka samu kurakurai, akwai kuma inda ke da buƙatar gyara a cikin ta. Duk da yake dai Yanzu ana magana shekara 6 an shiga ta 7. Yanzu magana da nike da kai a yau a cikin September nan, rana ita yau da ake cewa za a yi zaɓen shugaban jam'iyya na jiha. To kaga yanzu hankali duk ya karkata ma zai tafi wajen zaɓen jam'iyyu, daga na 'yan takara sai menene. So saboda ka kin lokacin da ya rage, in ba an yi da gaske ba, a gingimin siyasa da takara da jam'iyya za su kaɗa da hankalin gwamnati a nan. To alal hakika, kamar da na ce, ɗaya daga cikin ci gaban da aka samu, ni na san gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, sadda yana campaign a Disamba 20, a Disamba ta shekarar zaɓe, ya zo nan gida na Mashi, nan ya kwana, muka yi ta muka yi campaign, aka tsara. Ya tambaye ni da kanshi, in bai manta ba, menene wanda in yayi nan Mashi zai burge mutanen, wanda ya damun mutane? Na ce mai, to ranka dai, akwai hanya daga Randa kwana Dogoro kenan, wadda ta bi ta Dogoro, ta bi ta Gallu, ta bi ta San Kaya, ta haɗe da Sabke. Ne mashi nuni da mahimmancin wannan hanya da irin amfanin da ake da ta haɗa mutane, al'umma, ta haɗa da garuruwan, ta haɗa da Sabke Dam wajen hiddo amfani. Ya ce man, to ai gobe za mu hita, za mu bi ta wajen. Na ce za mu bi. Kuma a ran da muka yi ta cikin mota shi nake muna zuwa, ce to kaga da wannan kwana? Ya ce ina. Ce to ka sa ido ka gani, wannan hanya ce da muka yi magana jiya. Haka muka je har ƙarshe. Ya ce eh, lallai ya yadda abin da na hide gaskiya ne. Kuma bayan an zo na an gama, ya ce raka shi Mani. Da muka je Mani, suna magana hanya ya tsage zuwa Mani, ya ce kai, ko baka ga komai ba ma, da kun je kwana Dogoro ya Sabke, da kun ga inda ya dace a yau. Nan ma ba a ce ba za a yi ba, amma dai waɗannan inda ya tana da muhimmanci ya nan, amma ita ma za a diba. To cikin hukuncin Allah dai an yi wannan hanya, kuma ta hiddo waɗannan al'umma na Randa, Dogoro, Gallo, San Kai, har zuwa kwana Sabke, kwana Gwantu, Sabke Dam kenan. To kaga a tsaya a wannan kawai, ba a ce da wani abu ba. Kaga kuɗi ne aka kashe biliyoyi aka yi wannan hanya. To kaga a nan za mu ce mun ci riba demokuraɗiyya a nan. Kana kuma in ka da hanyar makarantu, tsakani da Allah ya ba da kwangiloli iri-iri, an gyara makarantu da dama. Wannan shine gaskiyar magana, an gyara makarantu da dama, an yi abubuwa da dama na harkar ilimi. To da kwai fannoni idan muka ce za mu lissahi wanda suna da yawa, ya yi iyakan shi. Kurakurai da na ce kuma, kamar na gaya maka, dama ba a rasa kurakurai da wasu abubuwa. Wasu kuma abin da aka yi imani da nan jihar, akwai wasu waɗanda suka same da bebayi, suka hana shi ya motsa, suka hana a yi abubuwa. Ga yana sanya wasu abubuwa amma ya kasa yi. Amma ni kuma nike mamaki, ni yadda nasara har Aminu Bello Masari tun yana speaker, kai tun ma na kwamishina na Works ina university na san shi ta hanyar wa na Alhaji Karo Mashi, wanda ya fama ya mai fama na sakatare yana na ahilan samji dara Allah shi har haɗan. Sadda yake speaker yana House of Assembly, Allah ji karai Umar Musa ya aike wajen shi da ni da muta ƙara ba ga muta ƙara ba nan da ran shi. So daga nan muka dai kulla abubuwa da muke zumunci. So ina son gwada muka gogewa ta da abin shi. So bai kamata ni ba ni cikin masu ra'ayin cewa wasu sun hana shi wani abu. Hey dai ina ɗaya daga masu ra'ayin cewa ya zo kila resources da yake tunani bai sami irin su ba wanda za a yi abubuwan da ya kamata ya duka da makamantansu. Amma in ka haɗa on the whole gabaki ɗaya, ya samu pass mark, ya ci jarabawa gwargwaro ta wannan abu. Hanya ta gaba, kamar da na gaya maka, daga wannan satin mai kama za a yi zaɓen shugabannin jam'iyya na APC na jiha. Aka yi, ka gani abin da ɗauka yanzu hankali ya karkata kan magana congresses ɗin nan, kuma kakka ɗauka da an gama shi kenan. A'a, bayan an gama su ma hankali ya ta kan suwa za su tsaya zaɓe ina, suwa za su tsaya zaɓe ina, suwa za su tsaya zaɓe ina. To kaga da haka da haka za a ta shekara ɗaya ta ida ta kai ƙarshe, daga nan an cika adadi. To abin da muke fata dai, ko ma dai me aka yi koya aka yi, muna addu'a don mu yanzu abin da muke za mu ci gaba da yi da mutanen jihar nan, mai ta'addu'a, mai ta'addu'a, mai ta'addu'a, Allah ya kawo mana abin da ya yi alheri. Kowane ɗan takara ne za ya zo wanda za ya taimaki, Allah ya kawo wanda yake da kishin jihar nan, yake da jihar nan a zuciya ta, zai jajirce ya dibi Allah, ya dibi mutanen jihar nan, ya taimake su, ya dasa daga inda aka tsaya. Da ita gwamnati ai ci gaba ce, wannan yayi ya gama, wannan ya dasa, wannan ya gama, wannan ya dasa. To kawai dai inda aka dosa shine addu'a, ita ce dai number one. Allah ya kawo shugaba da shugabanni a kowane mataki masu tsoron Allah, waɗanda za su dibi Allah, su san akwai Allah, su san za su koma ga Allah, su yi ma Allah bayanin mulkin da suka yi, ya kuma ba su iko Su yi ayyuka na ƙwarai da za su yi da jihar nan gaba, a taimaki jihar nan, a yi ma jihar nan abubuwan da suka dace. Su ma adadin saye da haka da haka da haka, to da haka ake gina al'umma, da haka ake gina jiha, da haka ake gina al'amura.
Ita wannan jihar tamu ta kai wani Munzali, musamman wasu suna da tunanin cewa yanzu lokaci ne na a zo ita wannan jihar tamu a duba suwaye ne mutane na gari waɗanda za su iya shugabanta wannan jiha, a jawo su kusa. Kada a yi duba da jam'iyya, wato ko jam'iyyar PDP kake ko jam'iyyar APC kake, a dai duba shin cancanta, a ga cewa wani ya cancanta, sannan a jawo shi ya tsaya takarar kaza. Ya ku kuke kuna da ya kuke ganin irin wannan batu idan har al'umma sun kawo hakan?
To alhamdulillah, wannan tambaya wato kusan wannan shine mafi yawancin ra'ayin mutanen jihar Katsina da mutanen Najeriya. Yanzu abin da ke gudana, ko mutum ya ƙi ko ya so, inda yana jin kafafen yada labarai ko yana karar jarida ko yana bibiya al'amuran siyasa, an kai wata gaba wadda kusan mutane suna ganin kamar shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a can baya zo ya ce a yi sak. Wannan sak da aka yi ita ta ba da damar da shugaban ƙasa da gwamnoni da sanatoci da 'yan rep da 'yan assembly cap 2015 aka haɗu, ba a diba ma wa ya tsaya zaɓe, kawai jam'iyya aka diba aka zaɓa. To shi kanshi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi fara samun matsalar wannan sak da aka yi, saboda ai gudunmuwar da ya kamata ya samu a Senate bai same ta ba. Kowa ya ga yadda aka yi Bukola Saraki ya zo ya zama shugaban Senate president maimakon Ahmed Lawal a 2015. Kuma kowa ya ga yadda aka yi takin saƙa tsakanin Bukola Saraki da shugaban ƙasa, wanda a ƙarshen magana ma ya zo ba jam'iyyar shi, yanzu ma jam'iyyar PDP yake shi Bukola Saraki. Kowa ya zo ya ga yadda aka yi da su Kwankwaso, suka zo suka shigo jam'iyya, suka ba da goyon baya da ƙarhinsu da ƙarhinsu. Kano ƙuri'a miliyan take kawa da wani abu. Kwankwaso duk 'yan reps ɗin nan da suke ne ya ce a ba su, sai dai wanda bayi. Duk sanatocin ne ya ce a ba su, ya masa adalci. Ya zo ya ce a bar Ganduje. To shi kuma sak ɗin ga inda ta balle da shi, shi ma yau nema yake ma da zai dawo. To duk ire-iren waɗannan abubuwan su ne wato matsalolin da aka samu na sakamakon yin jam'iyya ta wai ta wannan ta sak. Idan ko ana so, kamar tambayar da kai, ana yaɗawa wannan ko an ki ko an so, abin da ke zaga kenan a nan jihar da nan ƙasai, a zaƙulo mutane waɗanda ake kyakkyawan tunani a kansu a tsaida su zaɓen nan. Wannan hanya ɗaya tilo ita zai sa jam'iyyar mu ta APC ta yi tasiri a zaɓen gaba. In ko aka yi sakaci akan wannan, wasu jam'iyyu suka tsaye da 'yan takarkari, to za ka ga za a samu wake da shinkafa. Ɗaya kenan. A inda ma za a kai aka yi wasa, to ba za a kai da sauƙi ba irin yadda aka kai a 2015 da 2019, sai an kai ruwa rana ne ya ɓaci ga aka yi. To maganin duk wannan abun, kamar yadda na gama a baya, shi kan shugaban ƙasa da ya sa aka yi sak 2015 bai samu haɗin kan da ya kamata ya samu ba a Senate da House of Reps. Haka yawancin gwamnoni a jihohi sun samu wannan abubuwan. In kai da kila irin jiha mana ta Katsina wadda suka ba da goyon ba, mu nan ba mu da wannan matsala. Amma dai akwai kamfen ɗin da ake ko ina a nan ƙasai, kuma da gaske ake. Ni yanzu bari baka misali. Akwai wata ƙungiya da ake ce ma ACAM, All Citizen Action Movement. Ita ba jam'iyyar siyasa ba ce ba, ƙungiya ce, tana da headquarter a Abuja, ta kuma yi a zonal offices guda shida irin na siyasa, ta kuma yi a office a kowace jam'iyya a kowace jiha, ta kuma yi kowace local government 774 na Najeriya. Kuma kowa na ciki, da Bahaushe da Inyamur da ɗan arewa da ɗan kudu da da Kirista. Kuma sun tara kuɗaɗe, resources masu ƙarfi wanda za a yi mobilization, wato wanda za a shiga lungu da saƙo a wayar da kan mutane cewa in zaɓe ya zon 2023 ya sha bamban da zaɓen da aka yi a baya, a hito a zaɓi mutane kan cancanta ba kan jam'iyya ba. To ni haka yanzu haka magana ke maka, shekaran jiya aka kama takarda appointment a nan jihar Katsina. An ɗauki Dr. Aliyu Rabi'u Kurfi, an ɗauke ni, ni Honorable Tasu Muhammad Dogara daga Mashi. Mu ne wakilan wannan ƙungiya a North West Zone, jiha bakwai na arewacin Najeriya wanda suka hada da Kano, Katsina, Kaduna, Jigawa, Zamfara, Kebbi da Sokoto.
So mu nan guda biyu mu ne wakilan da aka ba da daga Dr. Aliyu Rabo Kurfi da ni a nan daga nan Northwest. Saboda haka akwai Farfesa Usman Jidda na jami'a Maiduguri, shine chairman na ƙasa. Saboda haka akwai 'yan siyasa, akwai masu kuɗi, akwai wanda baka tsammani. Kana kwanan nan wani ke gaya man, ko jiya ne ko shekaran jiya, akwai su Farfesa Attahir Jega da irin su Bugaje da dai masana da su Pato Otomi, su ma sun yi wani project na Rescue Nigeria. Su ma ba wai jama'iyya suke son su kawo ba fase, in an fahimce su, suna son su ma su tabbatar da cewa an zaɓi sahihan mutane ba kan jama'iyya ba. Saboda haka tambayar da kanan, ni shawarar nike ba da ga jami'in ta APC, a tsaya a yi karatun tanusu, a hiddo ma mutane. Mutanen ba ka samu mutum ɗari ɗari daidai, amma ita siyasa in ka tsaye da candidate mai kyau, ka ci zaɓen, ka samu kashi 50, sai ka je ka nemi kashi 50. Yin daidai ka samu mutum tsaye ɗari ɗari sai Allah. Amma dai akwai wanda kai da an ɗaga wancan an ce Mr. A da Mr. B suka tsaya, in dai ka yi shekara ta ɗauka mulki Allah, ka san su, ka san wa ya kamata kai. So wannan shine abin da ya kamata a yi, a tsaya a haka domin a samu sauƙin al'amura, kuma domin a samu ingantattun shugabanni. Kuma muna addu'a, muna ƙara addu'a, Allah ya zaɓa ma jihar nan da ƙasar nan shugabanni mafi alheri, masu tsoron Allah, wanda za su yi shugabanci tare da tsoron Allah da kyautata ma mutane abin da ya dace.
To masu kallon mu, iyakacin abin da ya sauwa kenan a cikin wannan shiri na Ƙwarya a Ragaya a wannan satin. A madadin waɗanda suke taimakawa shirin yana zuwa gare ku da gidan talabijin na Bakan Damiya, ni madugun shirin Sani Sa'idu Farfaro nake cewa Allah ya ba mu alkhairin sa, amin.